Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin ɗaukar mutane a jiragen ƙasa kyauta albarkacin ranar Kirsimeti da sabuwar shekara. Gwamnatin tarayya ta sauya sunan jami'ar Abuja. Hukumar kula da wato kare fararen hula ta gano wani gida wanda ake ɓoye haramtaccen man fetur a jihar Rivers. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce a watan Nuwamba da ya gabata an samu hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna wato Litinin 14 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayar da izinin fara ɗaukar mutane a jiragen ƙasa kyauta tsawon wato daga ranar 20 ga watan Disamba zuwa ranar 5 ga watan Janairu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya bayar da umarnin ɗaukar fasinjojin kyauta a jiragen ƙasa na ƙasar. Za a yi jigilar da fasinjojin tsawon makonni 2. Wannan dai wani tagomashi ne da shugaban zai yi wa 'yan ƙasar albarkacin zagayowar ranar Kirsimeti da sabuwar shekara. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris shi ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartarwa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta yau Litinin a Abuja. A cewar ministan, wannan yunƙurin zai taimaka wajen rage kuɗaɗen tafiye-tafiye a ƙasar wanda al'umma za su amfana. A wani labarin kuma, gwamnatin tarayyar Najeriya ta sauya sunan jami'ar Abuja daga Uni Abuja zuwa Yakubu Gowon University. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris shi ne ya bayyana haka yau bayan kammala zaman majalisar zartarwa a Abuja. Ministan ya ce an ɗauki matakin haka ne domin girmama tsohon shugaban Najeriya da ya mulki ƙasar a baya. Ko da cewar majalisar zartarwa ta amince da sauya sunan jami'ar, sai dai za a kai shi gaban majalisar dokoki ta ƙasa kafin zama doka. Ministan ya ce an amince da sauya sunan ne a zaman majalisar zartarwa wanda aka gudanar yau a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya nesanta kansa da kan wani rubutu da ake yaɗawa cewar zai bayar da tallafin naira 65,000 ga 'yan Najeriya. Wani rubutu ake yaɗawa a kafofin sadarwar zamani cewar Atiku Abubakar zai bayar da tallafin naira 65,000 tare da bayar da damar fitar da wasu mutane zuwa ƙasashen ƙetare. A cewarsa, batun da ake yaɗawa ba shi da alaƙa da shi, wasu ne ke yi domin damfarar mutane. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Paul Ibe ya fitar, ya nesanta kansa da batun tare da kira ga mutane da su kiyaye faɗawa komar 'yan damfara. A cewarsa, ko da idan zai yi irin wannan tallafi, zai yi ne kai tsaye ba tare da saka wani ko wata ƙungiya a tsakani ba. Sannan sun buƙaci jami'an tsaro da su binciki lamarin tare da kama masu hannu a ciki wajen damfarar mutanen. Rundunar 'yan sanda a jihar Benue sun tabbatar da mutuwar mutane 20 tare da ceto mutane 11 wani hatsarin kwale-kwale da ya faru a ƙaramar hukumar Agatu. Lamarin ya faru a daren Asabar wayewar jiya Lahadi. Jirgin ya ɗauki mutanen wanda akwai mata da yara da kuma 'yan kasuwa, kuma ya ratso ta ruwan Odenyi a jihar Nasarawa. Mutanen na kan hanyarsu ta komawa gida bayan kammala cin kasuwar Ocholanya da ke ƙaramar hukumar Agatu. Da take bayani kan lamarin, kakakin 'yan sanda a jihar Catherine Anene ta ce mutane 11 aka ceto a raye yayin da aka ceto gawar mutane 20. Ta ƙara da cewa ana ci gaba da aikin ceto sauran mutanen da ba a gani ba. Ana zargin jirgin ya kife ne sakamakon ɗaukar mutane da suka zarce ƙa'ida. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV.
Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8:39 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada ku manta kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 da kuma 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce an samu hauhawar farashin kayayyaki zuwa kaso 34.60 a watan Nuwamba da ya gabata. Rahoton hukumar ya nuna cewar an samu ƙari da kaso 0.72 idan aka kwatanta da kaso 33.88 na watan Oktoba. Idan kuwa aka kwatanta da watan Nuwamba shekarar da ta gabata, an samu ƙarin da kaso 6.40. A watan Nuwamba na shekarar 2023, hauhawar farashin na da mataki na 28.20. A ɓangaren farashin kayan abinci kuwa, idan aka kwatanta da watan Nuwamba shekarar 2023, an samu ƙarin da kaso 7.8. Hukumar tsaron fararen hula ta kare wato da kare kadarorin gwamnati NSCDC ta gano wata haramtacciyar matatar man fetur a wani gida a jihar Rivers. An gano haramtacciyar matatar ne a yankin Elelewo da ke ƙaramar hukumar Obio Akpor a jihar Rivers. A gidan an gano wani manyan tankuna da ake ajiye haramtaccen man fetur. Kwamandan hukumar a jihar Joachim Okafor shi ne ya jagoranci tawagarsa zuwa gidan, wanda ya ce an gano gidan ne bayan amfani da sabuwar na'urar gano masu satar ɗanyen mai da kuma haramtattun matatu a ƙasar. Ya ce hakan babbar naƙasu ne ga tattalin arzikin ƙasa, sannan yana da illa ga muhalli da lafiyar al'umma. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma (ECOWAS) sun ce Za su amince da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikinsu a watan Janairu mai kamawa. ECOWAS ta cimma matsayar haka ne a wani zama da suka yi a Abuja jiya Lahadi. Ƙungiyar ECOWAS ta ce za su amince da ficewar ƙasashen uku daga cikinsu a ranar 29 ga watan Janairun sabuwar shekarar 2025. Haka zalika, sun baiwa ƙasashen zuwa watan Yulin shekarar domin sake nazari kan ficewar tasu. Wannan dai na zuwa ne yayin da ƙasashen na Sahel suka amincewa mutanen ƙasashen ƙungiyar ECOWAS shiga ƙasashensu ba tare da biza ba. Ƙasashen Sahel sun ce a yanzu mutanen da ke cikin ƙasashen ECOWAS na da damar shiga cikin ƙasashensu domin zama ko kasuwanci da ma yawatawa ba tare da wata matsala ba. Ficewar tasu daga cikin ƙungiyar ECOWAS na zuwa ne bayan da sojoji suka ƙwace mulki a jamhuriyar Nijar.
Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.